Zaɓe lahiya, an ƙare lahiya. Bari in ta iske sarkin samari, in na haɗu da shi sai mu te mu yi gaisuwa ta musamman. Alhamdulillahi.
Salamu alaikum, Malam Biyo.
Wa alaikum salam.
Malam Biyo, ya fama?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Yanzu ko nika zance in ta iska ma.
Wallahi.
Wallahi kaga ayin siyasa Najeriya lahiya, an ƙare lahiya.
An wai zaɓe lahiya lau, an ƙare lahiya lau.
Haka.
Wanda an da umarni ga mutane ya wuce gaba.
Haka.
Wanda bai da umarni an ja bundi ne ya dawo baya.
Haka.
Wallahi.
To ina shi sarkin samari?
Ka Malam Biyo.
Jihar Kebbi mu mun fara iya siyasa.
A ƙwarai.
Kaga takarar 'yan majalisun gada an kai.
Wallahi.
Masu unhwani sun wuce.
Wuce.
Wayanda ba su da unhwani ga al'umma An kashe su.
Sun yi ribas. Wallahi.
Don haka ina shi sarkin samari?
Ina je ka, Malam Biyo.
Mu alhamdulillah. Kaga unhwanin taimako.
Wallahi.
Kaga unhwanin taimako al'umma. To yanzu mu 'yan jihar Kebbi, wallahi duk wanda bai da unhwani gare mu ka sai za mu yi. Batun wai kai takwas, wallahi ba ta taso ba.
Ba ta taso ba.
Eh.
In ko kaga kaya takwas, to ka kyautata wa mutane.
Haka.
In ba ka kyautata wa mutane ba, Wallahi kana huɗu, dan yanzu talakawan jihar Kebbi sun waye.
Kashe ka za mu yi. Na Najeriya ma gaba ɗaya.
Na Najeriya gaba ɗaya sun waye.
Mu 'yan jihar Kebbi yanzu mun waye.
Mun waye.
In kana da unhwani ka koma.
In baka da unhwani,
In baka da unhwani, wallahi kashe ka muka yi.
Wallahi. Ba.
To ina shi sarkin samari? Kaga muna fatan zaɓen jibi.
To.
Ƙaura muka yi.
Ƙaura muka yi.
Jam'iyya ta tsinciya. Ai duk da kaga ire-iren ɗan albarka ga masu taimako al'umma su Dutsen Mari suna cikin taya Ƙauran Gwandu.
Allah ya so.
To wallahi Ƙauran Gwandu mu da ba mun sai da mutunci. Ina sarkin samari?
Malam Biyo.
Mu zaɓi wanda mun kasan yana zaune nan tun fil azal nan jihar Kebbi.
Ƙwarai.
Shi ya san duk wanda jihar Kebbi take ciki.
Wallahi shi ya sani.
Shi muke tare da shi.
Ƙwarai.
Tun farko yana nan cikin jihar Kebbi ne ya fara aiki. Sai daga baya ɗan albarkan ga Alhaji Adamu Aliero, Sanata Adamu Aliero, ya ɗaukai daga baya ya kai shi Abuja, an kai mai mukami.
Sanata mai Ƙwarai.
To yanzu Allah ya gwada muna shi ya ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi, ko kuma in ce gwamnan jihar Kebbi insha Allah.
In Allah ya so ya yi.
To ko kai Ƙauran Gwandu za mu faɗa maka.
A faɗa mai gaskiya shi ma.
Idan Allah ya baka gwamnan jihar Kebbi, to wallahi Ƙauran Gwandu mun san kana da mutunci. Ƙauran Gwandu mun san ya san girman na gaba gare.
Ƙwarai.
Ƙauran Gwandu ya san girman sarakunan mu. Ƙauran Gwandu yana da alheri.
Shi na da wallahi.
Ƙauran Gwandu yana da mutunci.
Yana da.
To amma fa ba nan take ba. Kai ma idan Allah ya baka sa gwamnan jihar Kebbi, Wallahi kawa talakawa aiki.
Ka ce. To.
In ba kawa talakawa aiki ba, wallahi ya kaka huɗu.
Iya Aka ya waye.
Domin yanzu kanmu ya waye.
A wallahi haka magana take.
Ka bi gida gida fa. Mata da maza.
A dole. A wallahi dole da.
Zaɓen jibi ba na kuɗi na ba.
Oh, ba na kuɗi na ba.
Wallahi na mai mutunci na. A zaɓi tsinciya.
To da dai.
To.
Ai tsinciya ta za a yi.
Oh.
Ne ita Dutsen Mare ce a yayin kuma talaka tare suke da shi.
Haka.
Ya ce mai an ce min Dutsen Mare baka buhun gumi.
Oh.
Sai i biyu za ka aro min ka gida a sulala min.
Wa.
A wallahi ba ni haka. Wallahi ba ni. A wallahi ba kai dai haka ba fa, Malam Biyo.
Wallahi ni yabba.
A wallahi. Wallahi ba kai dai ba, labari ho ya iska min. Sai ka ɗauko ka bani.
Buhun gumin da ya bani shi ya tsone ma ido.
An ka ba mu dai.
A'a, wallahi an ka bani.
To Alhaji an baka shiga ne da min.
Wallahi ban shiga ɗebo ma. Ai rafa ɗauko ba ka kai ma. Oh. Wallahi rafa ɗauko ya baka. Duk ya bani buhun gumi, buhun gumi nan na tsone ma ido.
A wallahi to shiga cikin gidan ka A wallahi ƙarya na.
Na rantse da Allah baka shiga. Wallahi.
Kare
Coki, coki, coki.
Na yi gaba.
Coki. Wallahi gargaɗo ma karen nan.